A labaran za ku ji cewa ƙungiyar Serap ta maka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kotu kan matakin da ya ɗauka na dakatar da gwamnan jihar Rivers. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnan jihar Kano ya ɗauki ɗalibai 54 aiki. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa wata kotu a Koriya ta Kudu ta yi watsi da tsige Firayim Ministan ƙasar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, sunana Sadiqa Umar Mamlari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan ta maka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kotu kan dakatar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa na tsawon watanni 6, abin da ta ce an yi shi ba bisa doka ba. Serap ta yi zargin cewa matakin ya saɓa tanadin tsarin mulki da kuma ɓata tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Mambobin ƙungiyar a jihar Rivers su uku ne suka shigar da ƙarar, wacce aka shigar gaban babban kotun tarayya da ke Abuja ranar Juma'a. Daga cikin wanda ake ƙara akwai babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN da Vice Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya a matsayin wanda ake tuhuma. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare ya fitar ranar Lahadi, inda ya bayar da hujjar cewa matakin na dakatar da zaɓaɓɓen gwamnan da 'yan majalisar jihar take haƙƙin jama'a ne. A nan kuma, dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya bayyana a bainar jama'a karo na farko tun bayan ayyana dokar ta ɓaci a jihar da kuma dakatar da shi daga muƙaminsa. An ga gwamnan yana shiga cikin coci domin ibada babban birnin jihar Rivers, wato Fatakwal. Bayyana Fubara na zuwa ne kwanaki bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers a ranar Talatar da ta gabata. Yana mai bayyana cewa ya biyo bayan tsanantar rikici na siyasa da matsalolin tsaro a jihar. Ayyana dokar ta ɓacin ya haifar da dakatar da Fubara da mataimakiyarsa da dukkan mambobin majalisar dokokin jihar Rivers na tsawon watanni 6. A wani labarin kuma, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce dole ne a gudanar da bincike kan zargin da Sanata Natasha Akpoti ta yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Ƙungiyar ta bayyana buƙatar haka a cikin wata sanarwa da daraktan ƙungiyar Isa Sanusi ya wallafa a shafinsa na X. Natasha Akpoti 'yar majalisa ce daga jam'iyyar PDP mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, inda ta zargi Akpabio da hana ta damar wakiltar mutanenta bayan da ta ƙi amincewa da wasu buƙatunsa. Ta yi iƙirarin cewa Akpabio yana hana ta damar yin jawabi a majalisa da gabatar da batutuwan da suka shafi al'ummarta a majalisar dattawan. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da damar ɗaukar aiki kai tsaye ga ɗalibai 54 da suka kammala karatun digiri na biyu a ƙasashen waje waɗanda suka amfana da shirin tallafin karatu don nazarin fannonin da suka shafi lafiya a ƙasar Indiya. Wannan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Lahadin nan. Sanarwar ta bayyana cewa gwamna Yusuf ya bayyana haka ne yayin wani taron maraba da buɗe baki na Ramadan da aka shirya domin ɗaliban da suka kammala karatunsu a Indiya kuma suka dawo Kano a ranar Juma'a. Gwamnan ya nuna damuwa kan yadda wasu da suka amfana da tallafin karatun daga gwamnati ke barin jiharsa domin neman aiki a wasu wurare. A cewar sa, saka hannu jari da ake yi a ɓangaren ilimi da kiwon lafiya na da nufin inganta ayyukan kula da lafiya a Kano, kuma ci gaba da riƙe ƙwararru a jihar na da matuƙar muhimmanci wajen cimma wannan buri. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da aniyar gwamnatinsa na ci gaba da kai ɗalibai ƙasashen ƙetare domin yin karatu, domin a cewarsa yana so ya gaji tsohon gwamnan jihar Rabiu Musa Kwankwaso. Daga ƙetare kuma, kotun kundin tsarin mulki ta Koriya ta Kudu ta yi watsi da matakin tsige Firaministan ƙasar. Matakin na nufin Mr. Han ya dawo matsayinsa na shugaban riƙo a ƙasar. Kotu ba ta samu hujjojin da ke tabbatar da yana da hannu a ayyana dokar soji da shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol ya ayyana a Disamba ba. Majalisar ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar tsige Mr. Han ne a mako 2 da maye gurbin shugaban ƙasar, wanda shi ma aka tsige. Mr. Han ya yi maraba da hukuncin na kotu, inda ya ce yana neman haɗin kan 'yan ƙasar, sannan ya ce bai kamata bambancin siyasa ya raba kan ƙasar ba. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotannin shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.